Yau 18 ga watan February 2026, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447, miladiya kuma 2026. Yau 1 ga watan Ramadan, a wannan masallaci mai albarka na Al-Irshad, za mu fara tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara mai albarka. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya daidaita harshen mu, abin da za mu faɗi Allah ya sa ya yi daidai da abin da shi ne manufan Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa ya zamto kuma sunan shiryan mu da shiryan al'umman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda aka sani, yau ba shi ne tafsirinmu na farko ba a cikin tafsirin da muke gabatarwa. Za mu iya ce wannan tafsirin fisgo shi muka yi daga wani waje zuwa wannan waje mai albarka. Yasa za mu tashi a aya na 100 a cikin suratu Ali Imran. Duba da lokaci mai tsayi, zan ce wannan shine kusan na tafiyan shekaru akalla zuwa 7 a cikin wannan tafsiri da muke yi na Alƙur'ani, wanda yanzu muke cikin wannan sura na suratu Ali Imran, banda wa'inda kuma an kamo su ne daga wasu waje aka kai su, wanda dai aka faro daga farkon Fatiha har zuwa wannan lokaci. Wannan shine insha Allah ina kyautata na shekarar mu 7 a cikin yardan Allah maɗaukin sarki. Kamar yadda aka sani, yau 1 ga watan Ramadan, shi kuma watan Ramadana wata ne mai alfarma, wata ne mai daraja, wata ne da dukkanin musulmi yakan samu gara basa kai tsaye, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya shirya wannan gara basan wa al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ba kowa ne yake samun alkhairin wannan gara basan ba, sai wanda ya yi riko da Alqur'ani, ya yi riko da shiryan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin wannan gara basan na farko shine manzon Allah ya ce lissa'imi farhatani, dukkanin mai azumi ya da farin ciki guda biyu, inji manzon Allah. Manzon Allah ya ce farin cikin mai azumi na farko shine lokacin da aka sha ruwa zai yi buɗe baki, saboda ya wuni da yunwa bai ci komai ba, da Allah wani ma'aikaci ne, wani lebura ne, wani ma marar lafiya ne, amma yake jurewa yake yin azumi. Manzo Allah ya ce na biyu kuma farin cikinsa shine lokacin da zai sadu da ubangijinsa. Domin mutum azumi da kake yi, duk ibada da ɗan adam nashi, amma banda azumi. Manzo Allah ya ce Allah yana cewa kullu amali ibn adama fa huwa lahu illa as-sawm fa huwa li wa ana ajzi. Manzo Allah ya ce dukkanin azumi da ɗan adam, duk ibadar da ɗan adam zai yi, wannan ibadar na ɗan adam ne, amma azumi kan nawa ne, ni ne zan saka idan an yi. Saka to duk wanda ya san zai yi azumi ya san cewa wannan aikin Allah zai yi kuma Allah ne zai saka. To ka kyautata aikin Allah, domin Allah mai tsarki ne, ba zai karɓa wani abu ba sai mai tsarki. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan dama mu koma ga Allah wajen yin istighfari da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azumin watan Ramadan yana da alkhairi, shi kuma duk abin da yake da alkhairi hadarin sa na da girma. Alkhairi na farko shine gafara da Allah yake a wannan zamani. Muna yawan aikata zunubai, muna yin laifuffuka, to sai Allah ya shirya wannan watan don ya mana gafara a goma na farko. Hausawa suna cewa goma na farko goma na marmari, goma na biyu goma na wuya, goma na uku wai na ɗaukin sallah. Amma kuma idan ka auna shi, ko da a faɗin Hausawan ma goma na ƙarshe ɗin nan fa ba ƙaramin goma na wuya ba ne. To amma kuma saboda ɗaukin sallan sai ya zamto ɗan adam ya mai da shi normal. To amma a musulunci shi kuma goma na farko goma ne na rahama, na gafara. Duk zunubinka a wannan goma na farko ɗin kar ka wuce Allah ya gafarta maka. Shi yasa mutum ya yawaita yin istighfari a goma na farko. Goma na biyu fa shine sai ya zamto goma na Rahman Ubangiji. Allah zai ta saukar da rahama da baya baya da kyauta, duk Allah zai maka. Goma na ƙarshe kuma fa shine goma na ‘yantawa daga wutan jahannam.
Allah zai ta ɗeban mutane na kai su aljanna, wani aljanna, wani aljanna, sai ai ta raba muku aljanna kawai. Kanka an kare sai ga duk nan masallacin duka mun shiga cikin aljanna. Allah ya mana haka. Ashe wannan ba ƙaramin falala ba ne. Yanda Hausa suka ce goma na farko, goma na wuya, goma na bikin sallah, to shi kuma Allah ya mana goma na farko gafara, goma na biyu rahma, goma na ƙarshe kuma ba ‘yantawa zuwa gidan aljanna. Allah ka samu cikin gidan aljanna albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda na faɗi, za mu tashi a cikin faɗin Ubangiji madaukakin sarki a cikin suratu Ali Imran, ya ayyuhal ladina amanu. Amma kafin nan, yanda muke gabatar da tafsirin mu zai zama ƙarfe 2 rana zuwa 3 insha Allah a wannan masallaci mai albarka. Yanda kuma aka san mun saba gabatar da tafsirin Alqur'ani a masallacin mu na Zawiyar Maulana Musa Ado Musa, da muna karatun Ashifa duk ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 da izinin Ubangiji madaukakin sarki, da daddare kenan. Wannan kuma za mu na gabatar da shi da rana. Muna fatan Allah ya shige mana gaba, Allah ya shirya da mu da Alqur'ani, Allah ya saita harshen mu, Allah ya sa abin da za mu faɗi daidai da abin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Bismillahir rahmanir rahim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم
Ayan baya. Ya ayyuhal ladina.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah akbar. A ayan baya za mu koma ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Allah. Ubangiji mai girma da ɗaukaka, muna cikin suratu Ali Imran, suran da Allah subhanahu wata'ala ya kafa dalilai da hujjoji domin ba da kariya ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, domin kuma kafa hujjoji wanda yake ruguje makirci da sharrin Yahudawan duniya baki ɗaya, da kuma dalilai wanda suke tabbatar da samuwar Ubangiji, kasancewarsa shine Allah madaukakin sarki, babu wani Allah sai shi. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa lokacin da kafirai suka zo su gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam domin su yi batanci ga manzon Allah, yaya za a yi kana hana mutane cin abinci, kana haramta musu kaza, kana haramta musu kaza? Sai su suka ce ai abubuwa gashi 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 gashi. Sai suka dinga maganganu annabi a matsayin kamar cewa addinin mu addini wanda yake takurawa. Sannan idan Annabi sallama kuma ya nuna musu ya ce ku ci kaza ko ku yi kaza, su ce a'a, mu ba ma yi, mu kaza da kaza ne. Sai Allah ya kira su ce kullu ta'ami kana hillan li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi qabla an tunzila at-taura. Wannan Allah ya karyata su. Sannan suka sake zuwa suka kawo shubha na biyu, suka zo suka ce a ai ba ɗakin Ka'aba ba ne ya kamata a kalla a ibada, ya kamata a kalli Baitul Qudus ne, domin Baitul Qudus shine ɗakin farko da aka bauta ma Allah madaukakin sarki, saka su koyi a kalli Baitul Qudus. Allah subhanahu wataala ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan mubarakan lin-nasi hudan lil alamin fi ayatin bayyinatin maqam Ibrahim wa man dakhalahu kana amin. Allah ya bayani akan wato wannan abubuwan ƙarya suke, Allah yana ta yi. To sun yi ta iya ƙoƙarin su kawo shubha domin ruguje saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana ba da amsa. To al'adan wanda yake ba zai iya ja a ilimance ba shine sai ya yi amfani da makirci. Wannan shine abin da ɗaya daga cikinsu ana cin Shas ya fara shiryawa sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, in tudi'u fariqan min alladhina utul kitaba, idan kuka bi da yawa daga cikin jama'an nan da aka ba su littafi, Wa'inda su ne Yahudu da Nasara, amma abin da ake nufi a nan ana nufin Yahudawa ne. Allah ya ce yaruddukum ba'da imanikum kafirin, da su mai da ku bayan da kun yi imani da Allah subhanahu wata'ala ku zamto kafirai. Wannan ayan dalilin saukanta, kamar yadda ruwayoyi ya tabbata daga malaman tafsiri, ya tabbata wani sahabi wanda cikin sahabban Annabi sallama akwai Ausu, akwai Khazraj. Ausu da Khazraj ɗin nan wasu kabila ne wanda suke zaune a garin Madina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wayannan Ausu da Khazraj ɗin su wasu mutane ne wanda Allah ya shirya su, shi yasa aka ambace su da suna Lansarawa. Da aka canza sunan su na Aus da Khazraj, su ne asalin mazauna garin Madina, sai aka maida su suna Lansarawa. To amma a cikin mutan Madina akwai Yahudawa wanda su ma suna zaune a garin Madina, kuma sun rayu da rayuwar Ausu sama da shekara 100 tsakanin kabilan Ausu da Khazraj ɗin suna yakan junansu, wannan ya kashe wannan, wannan ya yaƙi wannan, wannan ya yaƙi wannan. To wannan dalilin sai ya zamto bayan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, su wa'annan kabilan Aus da Khazraj ɗin sai aka samu wasu mutane a cikin su suka je suka yi imani da Annabi, su ne mutane wato guda 10 suka je suka yi imani, mutum shida kai suka je suka yi imani da Annabi, suka yi mubaya da Annabi sallama a Akaba. Bayan sun yi mubaya da Annabi, sai suka sake turo mutum 12. Mutum 12 nan su ma suka zo suka karɓa addinin musulunci. Bayan mutum 12 nan sun karɓa addinin musulunci, sai aka sake samun shekara na gaba, sai suka sake samun mutum 16, su ma suka sake zuwa suka yi mubaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A shekara na uku kuma sai suka turo mutum 73, su ma suka zo suka yi imani da Annabi da mutum 10, mata 10 suka yi imani da Annabi. Kaga idan ka duba adadin, ga 73, sannan ga 12, sannan ga shida, za ka ga adadi mai tarin yawa suka zo suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan tun aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama na farko kenan. To cikin kuma albarkacin manzon Allah sai aka samu sahabin Annabi wanda shine ake ce mishi Mus'ab ibn Umayr, shine ya zamto ambasadan Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen kiran mutane zuwa ga Allah. Ya tashi ya tafi ya bar garin Makka ya koma garin Madina. Wanda Mus'ab ibn Umayr idan an bi tarihin sa, tarihi ne da ya za mutum ya zubda kwalla. Shine farko wanda ya tashi ya tafi yaƙin wato kai saƙon Allah ba tare da takwabi ba, kuma ya da yi nasara duk garin Madina suka karɓi imani. To shi yasa manzo Allah kafin ya zo garin Madina duka sun yi imani, amma garuruwan Larabawa kakaf ɗinsu babu wani garin da haka kawai suka karɓi addini suka yi imani ba tare da makami sai garin Madina. Saka tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo garin Madina, to su sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, sai ya zamto Yahudawa sun iya ƙoƙari su ja da saƙon manzon Allah ta hanyar hikima na ilimi, tunda shi Annabi sallama da ilimi ne da karantarwa ne yake jan mutane, sai suka dinga zuwa da shubuhoyi kala kala. To shubuhoyinsu bata samu nasara ba. Me yasa shubuhoyinsu bai samu nasara ba? Sabida duk abin da suka faɗa Allah da kansa yake ba da amsa. To wannan dalilin sai ya zamto sai shi wannan shafin sai ya shirya, sai ya zo ya samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zai wuce sai ga suna cikin nishadi, suna cikin annashawa, suna hira, suna jin daɗi. Kabilan Aus da Khazraj wanda ba sa iya haɗuwa shekara 100, sama da shekara 100, amma saboda ga musulunci ga Annabi ya zo, sai su zauna su ta nishadi su ta rayuwarsu. To wannan abin sai ɓata wa bai hudar rai, sai ya shirya musu makirci, sai ya ce to ya san yadda zai yi, ya san yadda zai ɓata tsakaninsu. To da ya koma sai ya samu ɗaya daga cikin masu masa aiki, sai ce ina son ka je ka samu wa'innan sahabban suna waje kaza suna zaune, ka je ka gaya musu kalmomin da zai ɗaga musu hankali. Ya ce menene zan gaya musu? Ya ce ina son idan ka je ka same su ka gaya musu magana, ka ce a'a yanzu halla zakartum yawma bu'ath, ba za ku tuna irin waƙi'ar da ta faru a yawma bu'ath a filin yaƙin bu'as kaza ba, wane ba shi ya kashe ƴan uwanku kaza ba, an kashe muku mutane kaza.
Kawai sai su kuma suna da wani abu na Larabawa, shine hamiyya. Su Larabawa suna da hamiyya. Balarabe zai iya akan addini bai mutu ba, amma akan qaumiyya, akan wato jama'ansa, sai ya tashi sai kashe kansa. To wannan hamiyyar sai ta motsa musu a wannan lokacin, saboda da yawansu ba su gama da samun shigan ƙarfin addinin musulunci ba. Sai ɗaya daga ciki tashi ya ce, ha, ai kawai dan wannan abin mun haƙura, amma wallahi da yanzu a maimaita da ku za ku sha ƙasa. Kaga aikin shaidan yayi. Shaidan ya ce shi ɗaya ba kabilan Khazraj shi ma tashi ce, ku me ne kabilan Aus? Bayan daga mu kafa kuke, ai da za a maimaita da duka kun mutu. Shikenan kawai sai ɗaya tashi ce, to a fara in haka ne a fito mana ai yaƙin. Kawai shikenan sai kowa ya fara kira. Wani yana cewa ya bani Khazraj, wani ya ce ya Aus, wani yana kiran su. Shi wancan Shasu ibn Qais al-Yahudi ya kitsa makircin da aka turo shi kitsa. Sai suka shirya, kawai sai gashi kowa ya fara koma gida, za a je a gwabza yaƙi a tana yau ba ranar da aka yi yaƙi tsakanin Khazraj da Aus. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ji labarin abin da yake faruwa, Annabi Muhammad sai ya fito. Manzo Allah da ya fito shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu nasiha. Annabi yana ce musu, da uha fa innaha muntina, da uha fa innaha muntina. Yanzu a tsakanin kuke irin wannan maganganu masu muni, wanda yana yalal Aus, wanda yana yalal Khazraj. Annabi ya ce ku bar wannan abin, a bid'awal jahiliyyah wa ala bayna zahranikum. Yanzu za ku zo kuna da'awa irin na jahiliya, sai ka ce jahiliya ku kashe junanku, Annabi Muhammad na tare da ku. To shine manzo Allah yake kiran su. To lokacin da annabi ya fara kiran su, sai hankalin su ya dawo jikin su, sai suka fashe da kuka, suka dinga runguman junansu, suna ba wa juna har sun shirya su ɗauki makami suka kashe kansu. To shi Allah ya saukar da wannan aya. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, idan kuka yi biyayya ma wasu jama'a wanda aka ba su littafi, musamman Yahudawa, idan mu'minai kuka musu biyayya, to yaruddukum ba'da imanin kafirin, bayan kun yi imani da Allah za su mai da ku kafirai, ta yadda za ku tashi shashin ku ya kashe shashi. Wannan kafircin kuma Allah bai yadda wa bayansa da shi ba, manzo Allah sallama bai yadda wa bayansa da shi ba. Wala yarda li ibadihi al-kufra, Allah bai yadda da ku kafirce da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shine Allah yake gaya musu cewa kada ku yadda ku biye wayannan kafira. Ikrimatu da Ibn Zaid da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas suka ce kafin saukan wannan aya, lokacin da Shasu ya yi wannan makirci ma Yahudawa har ya zama zuciyarsu ya fara tafiya a kai, wallahi suka ce mun kasance muna ƙin manzon Allah, in ji su Bani Aus da Khazraj, muna ƙin annabi fiye da kowa. Suka ce sun kasance suna ƙin annabi fiye da kowa, amma albarkacin shiryarwar manzon Allah sai zuciyarsu ya karɓa musulunci, kuma suna son Annabi Muhammadu fiye da kowa a rayuwarsu. To wannan shine shiryarwa da karantarwa irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine Jabir yake cewa ma kana dalil akrahu ilaina min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da sun kasance ba labarin wani wanda suke ki kaman Annabi Muhammad. Fa auma ilaina bi yadihi fa kafafna. Amma annabi saboda mu'jizarsa da hannu kawai ya zo ya ce mana ku ku bari, ku ku bari, duka sai muka bari. Wa aslaha Allah ta'ala ma bainana, Allah ya raya ya gyara abin da ke tsakanin mu na zuciyar mu, Allah ya wanke shi. Fama kana shakhsun ahabbu ilaina, babu wani mutum da ya fi soyuwa ahabba ilaina min rasulillahi fiye da annabi a ranmu, babu wani wanda muke so. Fama ra'aytu yawman aqbah wala awhash wa ahsana al-akhir min dhalika al-yawm. Ban taba ganin wato wani ranar da ya fara da munin rana na shirin zub da jini da batanci ba, kuma ƙarshen sa yayi kyau fiye da wannan rana. Shine ranar da Shasu ibn Qais al-Yahudi ya so ya jefa makirci a tsakanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce cewa wa kaifa takfurun? Na'am.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah. Ubangiji yake cewa wa kaifa takfuruna, Yaya ma za a yi a ce kun kafirce a matsayin ku na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa antum tutla alaikum ayatullahi? Kullum Qur'ani ake karantawa a zuciyarku. Yau a karanta muku Alqur'ani, gobe a karanta Alqur'ani. Zuciyanku kamata yake ƙara yin ƙarfi da yin riko albarkacin abin da ake karanta muku Alqur'ani. Domin duk mutumin da yake karanta Alqur'ani amma kuma yake kafirci, yake sauraron Alqur'ani amma baya aiki da abin da Alqur'ani ya karantar, to wannan ya samu matsala. Shi yasa Allah ya ce wa kaifa takfuruna, ta yaya za ku kafirce, wa antum tutla alaikum ayatullahi, ana karanta muku Alqur'ani. Kuma na biyu mai girma shine wa fikum rasuluhu, a cikin ku fa akwai Annabi Muhammad. Wa man ya'tasim billahi, duk wanda ya riko da Allah, ya fake da Ubangiji madaukakin sarki, faqad hudiya ila siratin mustaqim. Wannan ai an shiryar da shi tuntuni zuwa ga hanya mai kakkiya. Bai kamata a same shi da san zub da jini ba, bai kamata a same shi da kira na jahiliyanci ba, bai kamata a same shi da munanan ayyuka ba. Wannan aya ta yi kira da manyan abubuwa a cikinsa. Abu na farko shine Alqur'ani shiryarwa yake. Sai sa Allah ya fara cewa zalikal kitab la raiba fihi. Malamai suka ce zalikal kitab ɗin nan in a tsarin Larabci ne za a ce wato hazal kitabu ne, domin in an ce zalika ishara ne ga abin da yake nesa. Amma sai Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu, ma'ana wancan littafi, saboda ishara ne ga girman Alqur'ani. Ba ana nufin zalikal kitabu wancan littafi ba ne, a'a, wannan littafin ne, amma saboda girman sai a ce wancanan ka wancan littafi, saboda ya nuna maka cewa mukaminsa mai girman gaske ne. La raiba fi, babu kuntu a cikin sai Allah ya ce hudan lil muttaqin, shari'a ne ga dukkan wanda suka imani. Ashe Alqur'ani za a iya samu mutum na karanta Alqur'ani, idan baya aiki da shi ko bai yi imani da shi ba, ya zama masa halaka, sai ya zama rubba qari'in lil Qur'an wal Qur'an yal'anu. Da yawa mutumin da zai karanta Alqur'ani, Qur'ani yana tsine masa saboda baya ɗabbaka ayyukan da Alqur'ani ya koyar ayi. Saka ashe idan har za a yi umarni da wani ya karanta Alqur'ani, wanda za a mai umarni ya yi biyayya da abin da ke cikin Alqur'ani shine wanda yake mafi karanta Alqur'ani. Domin ayar Qur'ani Allah ya karantawa yana tsine makaryata, yana tsine fasikai, yana nesanta mutanen da ba su imani ba. Kuma kana karanta Qur'ani, to Qur'anin zai na sako a kanka. Allah ya taimake mu. Abu na biyu shine Allah ya gabatar da wato wa kaifa takfuruna, ya za a yi kafirce. Wannan cewa wa kaifa takfuruna din, a ka'idar Larabci za a ce istifhami ne, amma kuma istifhami ne taubihi a wajen malaman balaga. Zargin su Allah yake, ba wai tambayar su Allah yake ta ina za ku kafirce. A Allah yana musu taubihi ne, yanzu har za ku iya kafircewa bayan kuna karanta Alqur'ani, kuma a cikin ku akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Ai wannan abun kunya ne a gare ku a ce za ku yi aikin kafirci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan aya malamai da yawa sun faɗi ma'anoni da yawa a kansa, musamman yadda Allah ke cewa wa fikum rasuluhu, a cikin ku akwai Annabi Muhammad. Wasu malamai suka ce wannan ayan tana magana ne da sahabban Annabi na zamanin Annabi Muhammad, domin su ne suka rayu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma Annabi ya rayu a cikin su. Saka idan har saƙon su da Allah zai zama nauyinsa ya fi wannan al'ummar mu namu da suke ciki. Wasu malamai kuma suka ce a'a, da Allah ya ce wa fikum rasuluhu, yana nufin har mu al'umman Annabi a yau sai a ga mun aikata aiki na kafirci, mun yi aiki wanda ya saba ma Ubangiji, to wannan aikin abun mamaki ne a gare ni, domin har yanzu wa fikum rasuluhu bi ittiba'i sunani, ai ana bin sunnonin Annabi, ana bin ayyukan manzon Allah, shi ma yana ishara da wa fikum rasuluhu. Amma wanda suke da kwalliya a ido irin su al-Imam al-Alawi al-Maliki al-Hasani, ya da magana shahararriya da yake yi akan wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa innana na'taqidu annahu sallallahu alaihi wasallam hayyun hayatan barzakhiyatan kamilatan haqiqatan min makani. Yace duk mu'minai sun yi imani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a jingina mai mutuwa na kwan fitila, ma'ana a ce kawai an mutu burus. A'a, ba haka ba ne. Domin me yasa? Mutuwa Da rayuwa wasu kalmomi ne guda biyu da Allah ya amfani da su, allazi khalaqal mauta wal hayata. Su ma rayu, su ma halittarsa Allah ya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya imani fa da annabi yayi shahada ba a ce masa ya mutu. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan. Wa'annan duka wanda ya imani da annabi in ya mutu ma ba a ce masa maushi, ba a ce masa ya mutu. To yaya ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Ashe raini ne da su'ul adabi ga musulmi yana ce wani ya mutu da ma'anar mutuwa wanda ake faɗinta mu a cikin mu. Domin annabi sallama ko da ya bar duniya, to shi yasa Hausa suke ce annabi ya faku. Ma'ana annabi ya faku daga irin wannan rayuwar da muke yi. Akwai wani rayuwar shine wanda ake sai masa rayuwa bayan mutuwa, shine rayuwar da ake yi a cikin aljanna, rayuwar da ake yi a barzakhu, rayuwar da ake a cikin kabari, shi ma rayuwa ne. Domin in babu rai ina amfanin azaba? An ce za a maka azaban kabari, kuma yadda ka mutu ka zama gawa baka da amfani. A'a, ashe rai din shi fa mutuwa ba ana nufin wannan jikin ba ne. Mu da yawan mun zaci mutuwa shine ka daga hannun mutum ka ga ya saki. Hakikanin mutuwa shine ruhi ya rabu da jiki. To shi ruhin ya mutu? Shi ruhin ai bai mutu ba. To jikin ne mutum ko ruhin ne mutum? Ruhin ne mutum. Ta yaya za ka gane haka? Shine yanzu kuna tare da mutum, hannunsa cif cif, kafafunsa yatsunsa cif cif, idansa garau, kunnensa garau, amma idan ruhi ya rabu da shi sai ka zo kana cewa gawan wani ne, ba za ka ce wani gawan wani, ina wane, wani ya rasu, kuma gashi nan cif cif. Amma wanda ruhin bai rabu da jikin ba, idan da a zamo kafansa gabaki ɗaya ginki, ai ana samu, kuma a samu ba shi da hannu, makaho, ba ido, ba kai saka ce gawansa ba, sai dai ka ce shi ne, saboda ruhinsa yana nan. Ashe mutuwa wani abu ne wanda rabuwan jiki da ruhi ne ake magana a kansa. To shi ruhin ya mutu, ruhin bai mutu ba. To shi yasa manzon Allah ba a ce wane ya mutu, domin wanda ya imani da annabi ma ya tafi akan kare manzon Allah ba a ce ya mutu da nassin alqur'ani. To ya ga janabin annabi Muhammad? Shi yasa Allah yake faɗin irin wa'innan ayoyi. Shi yasa shi al-Imam Alawi al-Maliki al-Makki al-Hasani yake cewa innana na'tabidu i'tiqadan jazima anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama hayyun hayatan barzakhiyatan kamilatan la'ikatan bi maqamihi sallallahu alaihi wasallam. Yace mu'minai sun yi imani, sun yi itikadi cikakke akan cewa annabi Muhammad sallama yana nan da rai, rayuwa irin ta barzakh. Ma'ana rayuwa irin ta barzakh ba ma'ana yana nan da rai irin namu rayuwa, rayuwan barzakh. Wannan rayuwar barzakh dama ya tabbata, annabawa ma suna yin shi, mu'minai ma suna yin shi. Kai ma kana fatan a kabarin ka ga aljanna ko? Ba bambanci tsakanin wanda zai ce in an mutu ana nufin an mutu burus ne da wanda zai ce ba azaban kabari, duk ba su da bambanci. Domin wanda ya ce ba azaban kabari me yake nufi? Ma'ana in ka mutu baka san komai ba sai in an sake halittar gangan jiki. Shi ko ba gangan jiki ba ne rai, ruhi ne rai. To ya ce muna da itikadi manzon Allah duk da yana kabari a yanzu, amma kuma yana rayuwa irin ta barzakh, kuma za mu ji irin rayuwar. Amma la'ikatan bi maqamihi, rayuwar da ta yi daidai da maqamin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa bi muqtada zalika wa bi muqtada tilka al-hayat ath-thaniya al-alya takunu ruhuhu jawwala sayyaha fi malakuti Allah subhanahu wa ta'ala. Yace saboda wannan abu za mu tabbatar da cewa ruhin Annabi Muhammad tana nan, tana cikin wato malakutu na Ubangiji. Ruhin sa za ta shiga aljanna, ruhin annabi za ta zo duniya, ruhin annabi za ta rayu a cikin mu, kuma ruhin annabi sallama a yanzu haka tana tare da mu. Saboda me yasa? Rayuwar irin ta annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wa yumkinu an tahdura majalis alkhair, ba mamaki duk wajen da za a karanta alqur'ani a ce ruhin manzon Allah ya je wajen, ba mamaki. Wa mashahidan nuri wal ilmi, haka wajen da za a karantar da ilimi da a ga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya je wajen, ko ba a gan shi ba, ko an sani ko ba a sani ba, ruhin annabi zai yawo ya je wajen. Wa kaza arwahu kullasil mu'minina min atba'i, kai ba ma ruhin manzon Allah ba, masu tsarki da tsafta, masu biyayyan manzon Allah, Allah zai musu wannan kyautar su samu wannan falala. Wannan magana ɗaya daga cikin manyan malamai Shine al-Imam al-Alawi al-Maliki al-Makki al-Hasani. To amma idan mun duba wannan maganganun, shin maganar nan na al-Imam Alawi da kane kawai ya kawo ta, ko magana ita da asali a cikin Alqur'ani? Bayan ga ayan Alqur'ani shi ma yana tabbata mana: wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fiikum rasuluhu. Allah ya ce wa fiikum rasuluhu, annabi na cikin ku. To sai muga ai ba iya wannan ayan ba ne, ayoyi daban-daban sun magana akan hudurin manzon Allah a rayuwar mu nan. Ayoyi da yawa sun magana ba ma huduri ba, shuhudin annabi. Huduri shine zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin mu. Shuhudi kuma shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamto abin da ake yi ya san me ake yi. Kun ji bambancin huduri da shuhudi? Za a iya cewa kai hadiri ne a nan wajen, amma kuma baka san, baka isa ka shaida abin da ya faru ba. Kana nan wajen wani abu zai faru, ka ce wallahi ban kula ba. Me shaida kuma ko bayi nan zai iya zama yana ganin abu ko ta CCTV ko ta hanyar labari tabbatacce, zai ce kaza ya faru. Yanzu mu ba mu da garantin Alqur'ani littafin Allah ne? Muna da shi. Bamu da garantin Allah ta annabi Muhammad? Muna da shi. Amma mun ga annabi? Muna naka saukar da Qur'ani? Ya aka yi muka samu shaida? Shine mun shaida ne ta hanyar tabbacin sako da ya zo mana. To wannan shine shuhudi. Shi kuma huduri shine kasancewanka a wannan wajen. To ai Alqur'ani duka sun zo wajen tabbatar da annabi Muhammadu hadir shahid. Wani aya ne za mu duba? Wannan aya yana ciki wanda yanzu muke karantawa. Sannan Allah yana gaya mana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Wannan ayan ta ce wa annabi sallama shahidan. Shahidan shine duk abin da ake yi yana gani kuma yana sane, zai ba da shaida kai. An taɓa tambayan wanda bai san abu ba? Ayan Alqur'ani ta sake gaya mana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiru wa tusabbihu bukratan wa asila. Shi ma wannan ayan Allah ya kira annabi Muhammad da mene? Shahidan. Idan an ce shahidu shine wanda zai ba da shaida. Waye zai ba da shaida akan abin da bai sani ba? Ya zama shaidan mene? Shaidan zur. Annabi zai ba da shaidan zur? Shaidan duk abin da aka yi, ma'ana bayan shaida. Wannan ana nuna mana cewa annabi sallama abin da ake aiwatarwa duka yana gani. Ayan Alqur'ani Allah ya sake gaya mana cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Allah ya ce kowace al'umma za mu kawo mai mata shaida. Kayi kaza, eh na yi, waye shaidan ka wani? Me yasa yi shaida? Yana nan. Kayi kaza, ban yi, waye shaidan ka wani? Allah ya ce to kuma idan mun kawo duka za mu tattara, kai ne mai shaida ma kowa da kowa. Shi sa Allah ya ce wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Allah kuma shi waye mai masa shaida? Shi Allah ne mai shaida. Idan annabi ya shaida ya ce kaza fa wani marƙi ya ce to ai bayi nan, sai Allah ce ni na ishe shaida, ni ina nan. Eh, tunda ina nan na riskar da shi abin da baya. Wayannan ayoyin suna magana akan mene? Muqami na mushahada. Shine ayi abu manzon Allah yana wajen. To yaya kuma na muqamin ya hadarto da ruhi? Allah subhanahu wa ta'ala ya ga mana cikin Qur'ani wa'lamu anna fikum rasulullah. Allah ya ce ku sani annabi yana tare da ku. Wannan ayar sa daga cikin dalilai da suke tabbatar da in ka ce a'a annabi bai tare da kai, to za ka yi tawili. To idan ku tawili ya halatta, ya za da ayoyin da kuma an karanta ka ce ba a tawili? Misali Allah yana cewa yana tare da mu, wa huwa alladhi fis samai ilahun wa fil ardi ilah. Allah shine Allah da ke cikin sammai kuma shine a ƙasa. Sai ka ce ai abin da ake nufi, me abin da ake nufi? Sai abin nasu Qur'ani. Sai haka idan har ba da ai tawili ba, an ce ar-rahmanu ala arshi istawa, ka ce yadda Allah ya faɗa mu fassara a haka. A amintum man fis samai, ka ce yadda Allah ya faɗa mu fassara a haka. Am amintum man fis samai, ka ce yadda Allah ya faɗa mu fassara a haka. To wannan ma gashi Allah ya ce wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fiikum rasuluhu. Dan Allah ya ce mana a cikin ku fa akwai annabi Muhammad. Wani wajen ma Allah ya ce wa alamu anna fiikum rasulullah. Ku sani a cikin ku akwai wane? Annabi Muhammad. Wa'annan ayoyin su suke magana akan huduri manzon Allah. Wani zai iya cewa to muna jin ayoyin Alqur'ani ne, ina hadisai? Sai mu ɗauki fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan mun koma hadisi, Mu ɗauki hadisai kaɗan. Hadisin sayyidina Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, hadisi sahihi. Manzo Allah yana cewa ma min ahadin yusallimu alayhi illa radda Allahu alayhi hatta arudda alayhi salam. Manzo Allah ya ce babu wanda zai ce assalamu alaina ko kuma assalamu alayka ayyuhan nabi, sai ni ma na mayar mai, ji Annabi Muhammad, sai na mayar masa duk sakan. Yanzu mu nawa muka yi sallah a masallaci? Alal aqalli ka ce mutum 50. To duk 50 ɗin nan a take da muka ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa annabi ya mayar maka. Wanda yake mutuwa irin mutuwan siɗi mutuk zai mayar maka? To mai ran ba bai sai mayar ba. Yanzu a kawo wani mai rai a saka shi a nan, mu ce salamu alaikum wa Allah, bai sai mayar maka kowa a lokaci ɗaya ba. Kai ka gane cewa abin mu'jiza ce, bayan mutuwan ma muƙami ne. Shi yasa Allah ya ce wa alamu anna fikum wa fikum rasuluhu. Kuma a nan wannan magana muƙami ne na mushahada da hudurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Alqur'ani. Sai yasa Annabi ya ce duk wanda ya ce mu assalamu alayka. Shi yasa in ka je kabarin Annabi Muhammad kana ce assalamu alayka, Annabi zai kama sunanka mayar maka. Wani ruwayan ma Annabi ya ce kar ka ga bani nan, ga ruwayan sai na Abdullahi bin Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi yuballighuna an ummati assalam. Manzo Allah ya ce Allah yana da wasu bayi mala'iku ne, su an halicce su ne don su yi mun aiki, aikin su ɗaya ne. Duk wanda ya ce assalamu alayka ya rasulullahi, su ma za su zo su same ni su ce annabi wani ya gaishe ka. To kaga ko in mutacce ne, mutane ai ba za su iya magana da shi balle mala'iku. Shi yasa a wani hadisin kuma na Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, manzo Allah yana cewa la taj'alu qabri idan, ko kuma la taj'alu buyutakum quburan, wa la taj'alu qabri idan, wa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntu. Annabi ya ce kada ku mai da gidajen ku kabarbura kuna sallar nafila a ciki. Laifi ne mutum ya zama ɗakin ka baka nafila, kana yin nafila a ɗakin ka, sallan farilla kuma kana ƙoƙarin yin shi a masallaci. Manzo Allah yake cewa kuma wala tasalu qabri idan, kar ku mai da kabari na biki. Amma annabi sai yake cewa ku yi salati a gare ni kuna gaishe ni, fa inna salatakum tablughuni haythu ma kuntu. Duk inda nake in ka gaishe ni sai ya zo min sai na ji, ji manzon Allah. To idan mun duba wannan hadisai ya mana isharar cewa manzon Allah shahidan alaikum, har yanzu dai annabi yana da shuhudi a cikin mu, yana da kuma huduri a tare da mu sallallahu alaihi wasallam. Ba iya wannan ba, duk musulmin duniya ya yarda da wannan, ko ya sani ko bai sani ba. Domin ya tabbata hadisi wanda al-Imam Bukhari ya rawaita, al-Imam Muslim ya rawaita, hadisin Abdullah bin Mas'ud, Allah kara masa yarda. Yace inda Abdullah bin Mas'ud wanda al-Imam Muslim ya rawaita hadisin na 402, Bukhari hadisi na 1202, yana cewa kunna naqulu at-tahiyyatu fi salati wa nusalli wa nusallimu ba'duna ala ba'd. Yace mun kasance da a zamanin manzon Allah idan mun yi sallah kawai sai mu ce at-tahiyyatu, gaisuwa, kawai sai mu shiru. Wani bayan kuma ya ce wa nusalli ba'duna ala ba'd, in mun ga dama sai mu ce gaisuwa ga wani, gaisuwa ga wani, gaisuwa ga wani, sannan gaisuwa ga wani, wanda ake barka dai, barka dai. To haka suke a sallah. Fa sami'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallama sai ya ji an gama sallama muna ce ah barka dai wani, barka dai wani, sannu wani. Annabi sai ce ba haka za ku yi ba, bari ku ji yanda ake yin gaisuwan sallah. Manzo Allah ya ce qulu, ku ce at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabi. Annabi ya ce ku ce gaisuwa da masu kyau na Allah ne, tsarkakan gaisuwa na Allah ne, masu albarkan gaisuwa na Allah ne, sallama ya tabbata a gare ka kai wannan annabi. Domin a ka'idar larabci assalamu alayka ayyuhan nabi na gaban ka ne kana magana da shi. Shine duk musulmin duniya yake faɗi. Wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. To a nan sahabbai sun fi fahimtar larabci. Bayan manzon Allah ba duniya babu wanda ya canza ko ya ce assalamu ala Muhammadin, ma'ana ai ba zai ji ba kenan. Saboda me yasa? Suna da yaƙinin Allah ya ga musu a Qur'ani fa wa fikum rasuluhu.
Allah ya ga mun Alqur'ani: wa alamu anna fikum rasulullahi, annabin nan na cikin ku. Shi yasa sai na Umar ibn Khattab in ka shigo masallacin Annabi yaga ana surutu, yakan sa a kira mutum ya ce, baka san annabi yana ji ba? Annabi yana cikin mu. An ce akwai wani bawan Allah zai je aikin haji, sai aka bashi saƙon tukuicin gaisuwa, sai aka bashi da garin su, aka ce masa, idan ka je ka dan Allah ni wane ka ce wa manzon Allah ina gaishe shi. Kuma kawai da ya zo shi ya ziyarci manzon Allah, ya zo kabarin annabi, ya gaida annabi, ya ce da ya je kwanta bacci, sai ya ga manzon Allah. Manzon Allah ya ce, wani ba wani ya ce in ka zo zai kai ba? Ai da ya tashi a bacci take sai ya je gaban manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, wani ya ce gaishe ka. Shi yasa ko Madina in naje, yana daga cikin wani abu, idan har na san za a yi posting ɗin hoto ina Madina, saboda yanzu a Facebook ga wani ya rubuta wani a girman da annabi, to sai na zauna in bi. Wani lokaci nakan je masallaci dan kawai ita karanta postin waye ce wani a girman da annabi, dan kiyaye kar in zo a bangai da annabi ba. Sai da akwai haƙƙi. Sahabban annabi fa suka rubuta, akwai abin da suke ce musu baridu salam, kamar yadda ba muna da post office ba, sahabbai idan ɗan uwansu zai tafi suka rubuta takarda sai ka je ka karanta annabi a kabari, ka je ga manzon Allah. Ba wai annabi sallama Allah ba ne ba, Allah ba ne. Jin magana ai ba wai Allah ne kawai ke yi ba. Misali, kai ma kana bawa ka ji magana, balle manzon Allah. Kana bawa ka ji magana. Shedan ba shi ɗaya ba ne, shi ɗaya ne, amma shedan na nan ko bai nan? Yana Abuja ko bai Abuja? Halama ya fi ƙarfi ta can ko? A gaskiya ne, yana India, yana Amurka, ko baka yi saka ce bai nan. To in dai wannan tasrifin kazanta ce, in dai wannan tasrifin ba kawai ba ne, shi dan ma Allah ya hore masa, yaya kuma ga janabin manzon Allah? Da an faɗa haka wani sai ce, kai, annabin ne an ce yana ji, wallahi to ba Allah ba ne shi. A'a, subhanallah, akramaka Allah, ai annabi ba Allah ba ne, amma shedan Allah ne. Ya aka kai da shedan na ji? Manzo Allah ya ce shedan yana gudu a jinin kowannen ku fiye da yadda jini yake circulating. Tambayi likitoci, a duk sakan ɗaya nawa jini yake gudu a jikin mutum. Na ga manyan likitoci a wannan wajen, ga Dr. Saminu, babban likita ne, ga nan mai unguwanmu kuma likita ne, hala akwai wanda suna nan ma likitocin ɓoye, balle mu kuma 'yan kunne ya girmi kaka.
Nawa ne jini yake gudu a cikin ɗan adam a sakan? To shedan yana ninka wannan gudun, in ji Annabi Muhammad. To shedan yana jini da yana mutu, jinin ka na gudu, jinin duk wanda bai baka mamaki ne an ce Annabi Muhammad kawai an ce an gaida manzon Allah ya ce, sai ka jawo Allah ya ji ba. To kai ne ba jin na nuna yana ci da nasu hadisin Annabi, kuma Qur'ani ne karanta. Shi yasa wannan hadisi Allah ya ce, assalamu alaikum ayyuhan nabi, nasi ne karantarwa annabi ne, duk wanda zai sallah sai ya gaida annabi. Kuma in ka ce ba haka ba, to ka canza daga gobe, ka nemo naka ta iya kai. Shi yasa wannan hadisin sahihi ne, annabi kansa ya karanta, kuma annabi ya ce idan kuka yi haka, wannan sallaman ta ishi duk bawon da yake cikin samai da kasai da annabi Muhammad. Idan ka karanta ya ta ishi duk bawon da yake cikin samai da kasai. Wannan nasin ya ce wani mushi Ibrahim wata rana farkon bayyanan ƙungiyoyi da suke zage-zage a kan Tijjaniya, Kadiriya, shi Abdullahi Tijjani, shi wani Fodiyo, shi waye, shi waye. Sai wasu malamai suka kai suka same shi, suka ce, akramakumullahu, akwai wasu mutane suna zagi. Ya ce, to in sun zage mu kan dama ya mu masa kotun di jihar akhraju min makani duna zambin gaira ne ko a fi jinani. Aka sa aka wala zagi suke na rashin mutunci. Ya ce duk wanda zai zage mu, al'an ne rajin bi ake da jahil, bi ake da jahilun safihun wa in kanu fatabal lahu taba. Na yadda a ce jahili, wawa, duk abu, amma ba akan manzan Allah. Sai suka ce ai suna zagin Shehu Tijjani, suna zagin Sallar Tijjani, suna zagin ɗan Kodi, suna sai ce wani Allah suna sallah? Aka ce suna yi. Ya ce in sun zo ta yi suke cewa? Aka ce suna ce assalamu alaikum ayyuhan nabi. Ya ce masha Allah, sun gaida annabi. Bayan nan sai ne Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Yace suna faɗa, aka ce, ya ce to ai su ne salihin ɗin, ai su dan gobe ɗin, su shaka su ɗin, su Shehu su ɗin, su ne salihin, ai sun gaishe su, ai wannan ba ɗauke da gurbanci. Sai da manzo Allah ya ce idan ka faɗi wannan, duk wani bawan Allah ne, ko ka san shi ko baka san shi ko kana gaba da shi, to ka isar masa da gaisuwa, ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To haka nan kuma Alqur'ani, shin Qur'ani ya uslubanci manzon Allah a matsayin me lokaci? In an ce mai lokaci shine Qur'ani ya san ayyukan Allah, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Shin mutuwan burus ne? Musulmi a nan za a ce musulmi ya mutu, sai a ce wani ya rasu, ma'ana an rasa shi, domin baka sani ko shahada yi. In yi shahada ko kace ya mutu, kai ne. Mutuwar da ake nufi ɗaya ne, shine intikali daga wannan rayuwar duniya zuwa rayuwar lahira. Wannan kowa kowa yana yi, manzon Allah yake yi, shahidi ma shi. Amma mutuwar da ake ma'anar mutuwa, wanda in alade ya mutu a ce alade ya mutu, in wani arne ya mutu a ce arne ya mutu, ka gaya wa manzon Allah ka radda ba abin da ya yi. Sai da kawai da Allah ya gaya mutuwa, inna a'tainaka kausar fasalli rabbika inna shani'aka wal abtar. Ko wannan kafin da wake magana da ne Muhammad da dole ya canza kuma inna a'tainahu al-kausar falyusalli li rabbihi wal yanhar inna shani'ahu kana al-abtar. Amma kan da ga cewa alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqada dhahraka wa rafa'na laka zikraka. Ka kan nan magana da annabi ne a matsayin mukhatab nan. To wannan mukami na shuhudi da mukami na huduri na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa shi ne ce ra'aytu Rasulullahi jahran wa yaqzatan bi Baris hajar al-mahal mahal. Na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ga shi ido kuru, na ga shi a bacci, na ga shi manzo Allah sallallahu alaihi a wannan wajen yake. Wannan daga cikin musulman annabawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga annabawa a baitul Qudus, ba su mutu ba su, amma annabi ya zama sahabi ya sallah, kuma hadisi ne sahihi. Sannan annabi ya hawo
Tun daga na ɗaya dinga ganin annabawan nan, hadisi ne shi ma sahihi. To ashe wannan baya canza wannan, wannan bayi kora wannan. Allah ya taimake mu. Allah ya gaya mana cewa wa kaifa takfuruna, ta yaya ku sahabbai za ku kafirce, wato ku bar bin saƙon Allah, ku bar saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ana karanta muku alqur'ani, sannan kuma a cikin ku akwai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa man ya'tasim billahi, duk wanda ya fake da Allah yayi
Allah mai sarki, faqad hudiya ila siratal mustaqim, hakika wannan shi ne zuwa hanyar gaskiya. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Na'am. Allah Ubangiji ya ce wa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kai imani, ittaqullaha, ku tsoron Allah haqqa tuqatihi, hakikalin tsoron Ubangiji. Wannan babban magana ne. Wala tamutunna, kada ku yarda ku mutu, illa wa antum muslimun, sai kuna cikin gane musulunci. A nan wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗin cewa ya wanda kai imani, ku tsoron Allah makwaran tsoron Ubangiji. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka saukar da wannan aya, da suka ji girman aya, sai suka taru suka ce sama Annabi Muhammad, suka ce Rasulullahi, mu mun zo na aya ta zo da abin da ba za mu iya. Domin abin da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya kuma ku imani, ku ji tsoron Allah matuƙar yadda ya cancanta a tsoron Ubangiji. Waye sai wannan? Ai wannan sai muka yi manzon Allah. Ana a'lamu billahi wa akhshakum, ko kuma ana a'lamu billahi wa atqakum lahu. Ni ne da kowa tsoron Allah, ni ne kowa sanin Allah, ya Annabi Muhammad. To shi ne suka ce to mu kan ba za mu iya ba. Yaya za a yi a ce mun ji tsoron Allah har ka tuƙati hakikar tsoron Ubangiji wa sarki? To shi ne Abdullahi bin Abbas sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Allah ya faɗi
Ma'ana ne da tsoron Allah wannan haka ta ne ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahabbai da yawa su fahimci wannan ayar da aka saukar da fattakullah masu wasu wa ana magana ne matsayin an yi shafa hukuncin wannan aya. A nan ne aka wasu ma suka ce Qur'ani babu annasi wal mansukh sai wannan aya. Ma'anar aya da ta zo aka saukar da ita aka shafe hukuncin da zuwa mutum. Me yasa? Anan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya kuma ku yi tsoron Allah hakikanin tsoronsa. Nan kusa da ce fattaqullaha masata, ku yi tsoron Allah ya kaga an ta kan wasu hukunci. Wanda ta wanda ya ta fassara malamin da su dole ya zo ya ga aya. Sai za a ga wannan aya da ya sai bai sa bai san ya ake shi. Amma da mutum ya yi imani da Allah, ya san abin da malamai sun yi, ya san abin da ya ba shi da buƙatar cewa wanda ya yi wannan gaskiya ne. Kawai na fahimta ne ko fahimta. To shi ta Allah ya ce ba fattakullah masata, tsoron Allah da ya kana kan cewa akwai da ya shi babban yanayi, amma girman
Ya yi girma. Idan tsoron Allah ya kama shi, an ce ya kai ya fi duniya su 6,000, amma ya yi
Ya iya shi amma ce duk ɗaya da duniya. Amma mala'ika Jibrilu ɗin nan, saboda tsoron Ubangiji, haka za ka ga Jibrilu zai zamo wato ka ce mutum sai da ƙarancin girmansa. Saka girman Ubangiji ba ƙaramin girma ba ne. Tsoron Allah kuma haka tuƙaci ba kowa zai iya wannan sai muƙamin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce idan an ce hakka tuqatihi, Abdullahi bin Abbas ya ce kan cewa faɗin da Allah ya ce allazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ba a shafe wannan ayan ba, saboda faɗin Ubangiji mulkin sarki da yake cewa fattaqullaha masadatu. Sai ya ce abin da ake nufi, ana nufin cewa an yujahida fi haqqi tuqatihi juhuda. Abin da ake nufi mutum wannan
Tuƙati ne, to kai mujahada, kai iya ƙoƙari a haƙƙa tuƙati ne, kai iya ƙoƙarin ka so Allah, ka ji tsoron Allah gwargwadon yadda za ka yi, amma haƙƙa tuƙati ba. To duka dai a nan dai ma'ana ne wanda malamai suka dinga tattaunawa.
Da za mu isar shine malamai sun yi ta magana akan menene tsoron Allah. Kowa ya ce tsoron Allah kaza ne, kowa ya ce tsoron Allah kaza ne. Domin idan an ce attaqwa, ana nufin ittiqa. Manzo Allah ya ce me attaqwa? Annabi ya ce attaqwa ha huna, attaqwa ha huna. Tsoron Allah a nan yake, tsoron Allah a nan yake, ita annabi Muhammad. Me ma'anan a nan yake? Aka ce manzon Allah yana nuna kirjinsa, yana nuna zuciyarsa har sau uku. Tsoron Allah a nan yake, tsoron Allah a nan yake. Ma'ana tsoron Allah ba sifa ba ne, ba yanayi ba ne. Za ka yi ganin mutum da babbar riga da rawani amma bayi tsoron Allah, shedani ne. Za ka yi ganin mutum kuma ya sha zanzaro da ƙananan kaya, amma kuma wannan mutumin wallahi mai tsoron Allah ne. Saka tsoron Allah ba sifa ba ne, sai dai akwai kuma sifa na masu tsoron Allah ne, amma bai ta'allaka da sifar ba. Shi yasa bar maganan yanke wando ko tara gemu ko ɗaura rawani ko riƙe, a'a, duk ba wannan ba ne. Za a iya ganin mutum da calbi amma kuma zai damfare ka ne. Shi yasa 'yan damfara sun zalunci mutane. Dan damfara in yana so ya damfara, sai je nemo calbi mai dubu, sai ya saka a gabansa, sai ya nemo hoton Shehu Ibrahim sai ya manna a bango, sai ya nemo bozu sai ya saka. Kusan me dalili? Wai da duk wanda aka yi shi da wannan sifan ana kyauta zaton wannan na Allah ne. To shi tun da damfara zai yi, sai ya shiga na Allah ya ma dubbulun ya soke ka. Sai suka canza sifan. Haka wanda yake so ya ta'addanci, sai ya je ya karyo aswaki, sai ya je ya yanke gemu, ya tara gemu, ya ta ƙoƙari, wani ma shafa giya ya ne shafa ta fito, sai ya yanke wandonsa. Wai shi a ganinsa idan ka shafa wannan fa kama fa da Larabawan Umman ko Larabawan kaza, ya canza muryarsa.
In ya zo kuma ya ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, sannan kuma ƙarshe sai ya yanka ka. Kaga sifa ashe fata daga cikin abin da take na kai mai tsoron Allah ne. Ta'addanci ba zai zama don kawai ka tara gemun ka shikenan da an zo sallah ce wannan ya tara gemun ce sallah. A za a tambaya. Dan malamai suna cewa wa kam lihlatin talat ala dhaqani waqtasat wa ma hiya illa lil gabawati wal jahl. Wai suka ce da za ga mutum ya tara gemu amma kuma bai yi koyi da sunnan manzon Allah ba, ya tara jahilci ne. Shi sa to ana son in kai koyi da sifan manzon Allah kai halayen Annabi Muhammad. Shi yasa wasu malaman sukan ƙi mutum ya yi koyi da sifa na mutan kirki matukan ba zai aikin mutan kirki ba. Yanzu haka kawai sai mutum ya yi shiga na bayan Allah da kyau da salbi da Qur'ani a hannunsa, sai da kwalban giya na sha. Rike Qur'ani ba abu ne mai kyau ba. To amma gashi ya riƙe Qur'ani ya ɗau kwalban giya na sha, me yake nuna maka? Har wannan yaudara ne da cin amana ne. Shi sa Allah ya ce yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Mutum kar ka yaudari Allah, Allah sai ya maka magani irin yadda kai, Allah sai ya hukunta ka. Shi yasa wanda suke irin wayannan ɗabi'un, mutum ya shigo kaya na kima, ya ɗau calbi mai dubu ya saka a gefensa, ya sa buzu, ya zauna a tayi, sannan ya ɗauko hoton bayan Allah ya tattara a gefe don a ce shi nasu, amma ya damfare ka, ya ci amananka, ya zalunce ka. Ranar kiyama zai ga jarrabawa na Ubangiji, domin ya ci amanan al'umma Annabi Muhammad. Shi yasa malamai ba sa son irin wa'annan abu. To amma dai abin da nake so in isar nan, tsoron Allah menene? A zuciya yake, attaqwa hahuna. Sai dai akwai alamu na tsoron Allah. Alamun tsoron Allah shine na farko koyi da aikin Annabi Muhammad. Idan aka ga mutum na koyi da aikin, ko ba koyi irin na haka ba, koyi irin a cikin mu'amala, akhlaq. Akhlaq abin da muka manta shi shine akhlaq. Akhlaq ɗin nan yanzu sai ga musulmi bai ga arne yayi, sai kai mamaki. An tambayi wani mutum da ya musulunta, kullum ina yawan maimaita wannan magana. Bature ne musulunta, aka zo ana ta masa murna, sai aka zo a ce ana so a tambaye shi yaya zai bayyana irin farin cikinsa da musulunci. Ya faɗi irin farin cikinsa. To me zai faɗa? Ya ce abu ɗaya ne da yake so ya faɗa. Ya ce wallahi da musulmai ya sani kafin musulunci da bai musulunta ba. Domin za ka ga musulmi maci amana, musulmi za ka ga shi ɗan 419, za ka ga musulmi da siffofi na munanan ayyuka, jara'i muna. Ya ce amma idan ka karanta musulunci za ka gane wannan duk ba aikin musulunci ba ne. Shi yasa ba a yin hukunci wa mutum akan al'umma gaba ɗaya. Ba za ka ga wani mutum yana aikata sabon Allah ko yana mu'amala da wasu wanda bai kamata ba, sai ka ce ai duk haka suke. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Kowa a masa hukunci da aikinsa, ai kowa hukunci da aikinsa, wannan shine adalci. Allah ya taimake mu. To saboda haka Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa ku ji tsoron Allah matukan tsoronsa, wala tamutunna, kar ku yadda ku mutu, ma'ana kada ku mutu illa wa antum muslimun, sai kuna kan musulunci. Allah ya sa mutu muna kan musulunci. A nan musulunci da ga da yawa wasu sun karanta wannan ayan sai su kore dukkanin abu. Allah bai ce ka mutu kana ba malike ba, Allah bai ce ka mutu kana ba shafi'e ba, Allah bai ce ka mutu kana izala ba, Allah bai ce ka mutu kana ɗariƙa ba, Allah bai ce ka mutu kana shi'a ba, ya ce ka mutu kana musulmi ne. To tambaya da nake so ne da Allah, shin ɗan shi'a arne, ɗan izala arne ne, ɗan ɗariƙa arne ne? Ai musulun a cikin musuluncin ake shi'a, a cikin musulunci ake izala, a cikin musulunci ake mene ɗariƙa, a cikin musulunci ake kowane aƙida. Wannan abin da ake nufi illa wa antum muslimuna, ma'ana mai miƙa wuya ga lamarin Ubangiji akan kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Domin da yawa wannan fikiran takan bayu ga mutum ma yana ganin duk wanda ya amsa wani suna ba kalmar musulunci ba arne ne. To ya za mu yi da muqamin innal muslimina wal muslimati? Sai Allah ya ce wal mu'minina wal mu'minati. Mene idan an ce a nan al mu'minina ɗin nan waye ake nufi? Muqami ne shi ma. Da wanda ya mutu a muqami na al-islam da wanda ya mutu a muqami na al-iman, waye fi daraja? Wanda ya mutu a muqami na al-islam. Da wanda ya mutu a muqami na al-iman da wanda ya mutu a muqami na al-ihsan, waye fi daraja?
Wanda ya mutu a mukami na al-ihsan. Saka to idan an ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, ba ana nufin kullun ka dawo ƙasa ba ne a musuluncin ka zama a ƙasa. A'a, ma'ana dai duk wanda ya kalmi kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to kowane mukami ya kai sunan shi musulmi. Kowane mukami ya kai sunan shi mene? Musulmi. Saka mukamin musulunci mukami ne mai faɗi: musulmi muhsini, musulmi sa'imi, musulmi ka'imi, musulmi kari'i, musulmi, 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 musulmi. Saka mazhaba ba ta mu'arara da musulunci. Dan mutum ya ce shi ba malike ne, sai ka ce a ni kan ni musulmi ne, to wannan kan kafirta shi ne da wayo. Domin menene? A takfirin dimni ne. A mutum ne fa misali ka ce a mukan mu alhamdulillah mukan ba 'ya'yan shegu ba ne, ka kalli mutum da wa kake nufi? Ba ya shegu kenan, kaga shi kake nufi. To a fahimci wa'innan abun, musulunci bai kora sunan naki ba. Wanda ya ce a shi ya Qur'ani yadda tunda Qur'ani, to a Qur'ani ai akwai al-ansaru, lansarawa sunan su ne, mukami ne kuwa musulunci. Akwai al-mu'minu, akwai al-muhsinu, akwai as-sa'imu, akwai al-qa'imu, akwai ar-raki, duk kuma mukami ne a musulunci. Saka abin da ake so dai, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku bari dai ku mutu ba ku cikin idar na la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa atasimu bihablillahi jami'an. Na'am.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah. Insha Allah an da mu tsaya sai da lokaci ya harare mu. Kamar yadda aka sani, karatun mu ba zai wuce awa ɗaya ba, amma kafin mu idan mun saba amsa tambayoyi, ban tunanin yau da mu amsa tambaya saboda lokaci, amma kuma za mu miƙa godiya musamman wannan karatunmu na tafsirin Alƙur'ani, akwai wanda suka ɗauki nauyin saka shi a gidajen rediyo daban-daban, kaman a Alwunti Wunti Alkhair ko a ƙarƙashin Alhajar Balawunti, sun iya ƙoƙari wajen saka wannan tafsirin Alƙur'ani a gidan rediyo na Albarka Rediyo. Duk ƙarfe 9 da muna sauraron wannan, ƙarfe 9 na safe insha Allah. 10 zuwa 9 zuwa 8 zuwa 9 ne ko 10 ko 9 zuwa 10, 9 zuwa 10 ne. Duk ƙarfe 9 zuwa 10 ana saka shi a wannan gidan rediyo mai albarka. Sannan akwai wanda suka gaya mana za su sa a gidan rediyon Jigawa, to muna fatan mu samu tabbacin bayanan nasu su ma mu ba da lokacin da lokacin da muka sani. Akwai kuma a Shababul Faida na Nijar, su ma sun saka a cikin gidan Annur Rediyo, wanda ƙarƙashin jagorancin su Alhaji Mansur, Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suna saka a gidan rediyon su na Nijar, babban birnin Yamai, da kuma wasu dai da 'yan uwa wanda sai mun samu gabaki ɗaya tattalin adadin da muka samu. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, da sauran kafafen mu na sadarwa, musamman na Facebook da media mu baki ɗaya, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Sannan kuma game da hidindimu na Ramadan, akwai 'yan uwa da suka yi mana maganan cewa suna son su yi abin da ya shafi ciyarwa ko mai kankantansa. Akwai Barista a Fatu, Allah ya saka masa da alkhairi, madakin birnin Bauchi, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai kuma Alhaji Nura Buhari, wanda dukkanin al'amuran da muke shi ma yana shiga ciki, musamman a cikin ayyukanmu na wannan masallaci mai albarka, wanda ba za mu taɓa mantawa da irin halarci shi ma da ya nuna mana ba. Allah ya saka masa alkhairi. Kuma ya turo wakili Don buɗe wannan taro na masallaci. Ga kaninsa a Dr. Sani, Allah saka masa alkhairi, da kuma dukkan wayin da muka gani a nan. Ga honorable, ko da yaushe yakan baro sana'ansa da ayyukansa ya zo. Ga nan mai unguwa da dukkanin yan uwa. Wannan mai sauce ga wayin da za mu ambata musamman a wannan unguwa. Wannan duka wa mu aka yi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, albarkacin Alqur'ani. Sannan kuma sanatan mu na Bauchi ta Kudu, Shehu Buba, shi ma muna masa godiya na musamman. Akwai wani alkhairi wanda ya yi wanda da mun jima muna korafe-korafe, musamman da yawa zawuyoyinmu na ɗariƙa a Bauchi an babbar su a baya, ba a cika kulawa wajen yin musu ayyuka da makamantansa ba. Kuma haɗuwanmu da shi muka masa korafi, muka ce lallai ga irin abubuwan da muke so mu ga an yi, an gyara wajajen almajirai da makamantansu. Kuma ya zaɓi mu bashi list na wasu zawiyoyi, muka bashi list na zawiyoyi guda 10, kuma zuwa yanzu har an fara aikin, wasu ma har an gama su. To muna wannan godiyan, Allah ya saka musu alkhairi, domin duka wannan ayyuka ne na neman aljanna. Muna kuma fatan Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi, dukkanin al'umman mu kuma Allah ya taimake su. Muna kuma addu'a wa gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Bauchi baki da Allah ya shirye su, Allah ya sa su yi adalci wa talakawa, Allah ya sa kuma su gama lafiya, Allah ya zaunar da yankunan mu lafiya, albarkan Annabi Muhammad da bakar Qur'ani. Mu karanci Fatiha da Salatul Fatih, duk mai buƙata Allah ya biya masa. Dukkanin kuma wani sako da Allah sai a rubuta a ba wa wasu daga cikin dai kwamitin masallaci, musamman da a tara wajen Imam Shafi kuma Jashi tambayoyi da makamantansu kafin a karanta. Ina Malam Hayatu? Shi ya kamata yana karanta tambayoyin Allah yadda in yana nan, ko bai nan sai a zaɓi wani, ko Imam Shafi ko Malam Jashi, insha Allah. Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da imani. A dukkanin yan uwa da muke tare su a wannan waje, muna kowa wato barka da watan Ramadan. Allah ya sa wannan watan Ramadan za mu samu ceto na Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu samu ceton Alqur'ani. Allah ya sa mu cikin wanda za su tashi suna haske. Allah ya sa 10 na farko a gafarta mana, 10 na biyu a mana rahama, 10 na uku kuma a sa mu cikin wanda za su shiga aljanna, albarkacin Annabi Muhammad, albarkacin Alqur'ani. Ga ɗalibanmu na makaranta suna ta karatu na Alqur'ani da malamin su, shi ma na ga su wannan waje duka. Allah saka muku da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الحمد لله.